Wancan cin amana da Ganduje ya yi, ya gani a kokarsa. An zo an yi zaɓe 2019, ya yi kuka, ya ɗauki kwanan sarki. Kaga wannan an nuna masa dai cewar jihar Kano su ba mace amana. To shi kuma wannan da ya ɗauka, ana ganin ga Gandujiya, ga Kwankwasiya, yan Gandujiya, yan jari hujja suka zo da kuɗaɗe da atamfu da magi da shinkafa da fafiya da ɗanya da komai aka zo, amma duk mutane suka ƙi karɓa, suka zaɓe mu. Domin me? Domin an san me muka shirya wa matasa. Da abin da ya same mu a kwanan nan, wanda abin ya faru mun yi baƙin ciki, gani muke yi duk mutanen Kano za su tafi cin daɗi. Wannan ya nuna mana magana ba haka take ba. Kuma dama abin da duniya ta zura ido shine ta ga wanda ya ci amana, cin amana ta ƙarshe. Ana zura ido a ga mutanen Kano za su tafi su sa su tamfin su ce su ma haka suke. To kaga magana ta zama inda muke so. Mutanen Kano ba maciya amana ba ne, su ma an ce musu daɗi suna faɗa. To alhamdulillahi, ga matasa daga wannan karamar hukuma ta Kumbotso, wanda duka ɗaya ce koko duka daga kowace wadda?
Daga ward ne, wakilci ne.
Wakilci ne. Alhamdulillah, mazaɓu 11 ko?
Mazaɓu 11 ne.
11. To ina muku barka da zuwa, kuma ina kira a gare ku da ku ci gaba da ƙoƙari. Ku zauna kawai kai ka shigo shikenan ka shantake. Ka shigo ka taimaka wa ɗan uwanka, abokinka, maƙocinka, duk wanda ya kamata a jawo shi a jawo shi. Yanda yake za mu nuna wa duniya cewar jama'ar jihar Kano fa ba fa maciya amana ba ne. Wannan aka yi wannan aka tabbatar wa da duniya, to na tabbata 'ya'yanmu da jikokinmu ma nan gaba sai sun samu kwanciyar hankali. Wannan dama dai an taɓa yi. Yan wancan cin amana da Ganduje ya yi, ya gani a kokarsa. An zo an yi zaɓe 2019, ya yi kuka, ya ɗauki kwanan sarki. Kaga wannan an nuna masa dai cewar jihar Kano su ba mace amana. To shi kuma wannan da ya ɗauka, ana ganin ga Gandujiya, ga Kwankwasiya, yan Gandujiya, yan jari hujja suka zo da kuɗaɗe da atamfu da magi da shinkafa da fafiya da ɗanya da komai aka zo, amma duk mutane suka ƙi karɓa, suka zaɓe mu. Domin me? Domin an san me muka shirya wa matasa.